Wallahi, wallahi in gaya maka nan ni ka ma fa burge ni, amma fa sai da ka kaɗa hanji na wallahi.
To ai kuɗin ne, in ba da haka ba sai ku hau wuyan mutum ku zauna daidai. Ai bai yi ba.
Yanzu dai ranka ya mu dai bar wannan magana tun da mun kusa. Kada mutumin nan ya ji abin da muke cewa ko kuwa?
Eh kuma haka ne gaskiya.
Yauwa.
Wai kai Idris, me kuke yi har yanzu ba ku ƙaraso ba ne? A'a.
Wallahi yallaɓai, ina duba masu yankan ciyawa ne.
Eh.
Ba na so in bar su ba tare da na ja kunnen su ba wallahi, shi yasa.
Ai aiki na tarar da shi yana yi ranka ɗaya.
To shikenan ba laifi. Ah, wato ina so ka faɗa min ne. Ka shigar da kayayyakin nan da aka kawo cikin littafin ka kafin a kai su sto?
Ai jiya nan ana kawo su ina sallamar bakin nan na ko shigar da su record, aka kuma shigar da su cikin store.
Kuma ka tabbata iya kayan da suka kawo kenan?
Iyakar su kenan, ba wasu, iya waɗannan ne, ba wasu, iya su ɗin ne kawai.
Malam Idris kenan. Shikenan, ba wani abu.
Da shi kenan malam, na gode.
Ni na ma tuna gwara da ban tafi ba. Ah, idan masu noma ciyawan nan sun gama, ka same ni da littafin da ka shiga da kayan a ofis.
To shi kenan malam, ba komai.
Ku kuma kwa iya ci gaba da aikin ku.
To, mun gode, mun
Mun gode, mun gode ranka ɗaya.
Yawwa, sai an jima.
gode. Yawwa.
Ka huta lafiya.
Yawwa, yawwa.
Allah ya sa.
Kai, gaskiya ka burge ni. Idris, ka iya ka huta, ka hana wasu iyawa wallahi.
Kai shiru mana.
Yaya?
Ka riƙe muryanka mana. Za ta iya yiwuwa fa yana da ba tafiya yi ba.
Allah.
In yana kusa fa.
Kai dalla ya tafi can yayi nisa.
Shi ne ai ya riga ya nisa ai.
Ai can yayi nisa. Wallahi, wallahi matsoraci ne kai ma. Wallahi, ai Gambo. Abin nan fa sai da ya ba mu sharaɗi. Cewa ya shi zai ɗauki kashi 50, mu bi ni da kai mu ɗauki kashi 50 don ni mishi bayanin komai shi yasa ya rufa mana asiri.
Eh.
Gambo, Gambo.
Eh? Na'am.
Idan baka sani ba fa ka sani.
Eh.
Ina fa cikin wannan kasan dumo-dumo.
Me zai hana ka samu kaso? Ai dole ka samu kai ma dole.
Ai to kai ka san yadda muka yi da shi ne?
Ya kuka yi da shi?
Shi fa sharaɗi ya kawo.
Eh.
Cewa ya za a raba daidai shi rabi mu rabi. Don haka shi zai ɗauki kaso 50 cikin 100 mu kuma ɗauki kaso 50 cikin 100 ni da kai mu.
Haba, haba dai, ina za yi wannan tsarin? Shi kaɗai ya ɗauki rabi mu raba rabi ɗaya. Wallahi ba za ta yi ba fa da sake fa.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam, wane ne?
Idris ne yallaɓai.
Malam Idris Toki ba, shigo mana.
Assalamu malam, ya aiki?
Aiki da godiya.
To alhamdulillah.
Ya masu noman ciyawan nan sun gama?
Sun gama nomawa gaba ɗaya, amma na bar su suna kwashewa, su kuma kai wurin da ake ƙona domin su zubar da shara.
Yawwa. Da kyau Malam Idris, hakan yayi. Yayi hakan.
So nake idan mun gama, in je in sa su gaba, sai sun ƙone duka sharan nan gaba ɗaya domin ko ina ya fita fes-fes.
Eh. Yawwa, alhamdulillah, dama haka nake so a ga gurin a tsaftace.
Gaskiya ne.
Eh, hakan yayi Malam Idris.
Na gode sir.
Dama na ce ka zo ka same ni ne saboda da wani abu da ya taso.
Na.
Dangane da kayayyakin tallafin nan da aka kawo.
Ina jin ka malam.
Waɗanda na ba su a can kuke kwashewa.
Ina jin ka malam.
Eh, abin da ke so in sani shine ina kokwanto, ina ganin kayan nan sun fi abin da na gani ɗazu fa.
Eh. Kai malam, ashe? Anya.
Wace rana ne ka bayar da kaya na ƙarshe ga marasa lafiya wanda daga shi ba ka ƙara bayarwa ba?
Ranar Litinin makon da ya wuce, amma fa malam ba fa kowannensu ya karɓa ba fa.
Ina jin ka, ina jin ka Malam Idris.
Saboda haka abin da na yi niyyar yi a gobe Litinin, in baiwa waɗanda ba su samu ba su ma su samu, sai kuma in bawa wasu ‘yan abin nan.
Eh. Dakata, dakata, dakata. Kar ka damu da baiwa kowa komai a gobe.
To,
Ka san muna sa ran zuwan waƴansu ƙungiyoyin Kiristoci a goma.
na,
Ina fata ka fahimta.
haka ne malam, na fahimta.
Saboda haka na tabbata ba za su zo hannu biyu ba. Sai sun riƙo mana ɗan wani tallafi ko yaya ne.
Wannan gaskiya ne malam. Ai abin da aka saba gani ne.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Abin da nake so da kai yanzu shine waɗancan kayan da aka kawo daga babban masallaci kenan ko jiya.
Ina jin ka. Eh, tabbas.
Na ce ku kai su sto ko?
Eh, haka ne. Tabbas mun kai su. Ina jin ka.
Yanzu za ku je ku loda min su a cikin motata.
To ai an gama ba.
Wato abin da ke faruwa shine na daɗe ina kujiba kujiba ina neman abin da zan sayi wa 'yata kayan da za ta koma makaranta, amma abin ya faskara.
Tabbas gaskiya ne.
Saboda haka waɗannan kayan su za su taimaka min in rage ɗan waɗansu abubuwa daga cikin buƙatun ita 'yar tawa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Eh, saboda Kusan komawa makaranta.
Kwarai da gaske, gaskiya ne yallaɓai. Wallahi.
Ka gani ma na ɗauki nawa tallafin kenan daga cikin kayan da aka kawo. Haka ne mana.
To amma fa yallaɓai, kwanakin baya wasu daga cikin majinyatan nan fa sun zo suna tambayar irin kayan fa. Su
Ah, abokina. Wannan fa ni bata shafe ni ba. Ka manta da su kawai, ba abin da ya dame ni da su.
Gaskiya ne.
Kai, kana ganin mutanen na ba haka ba fa mutanen arziki ba ne.
Gaskiya ne.
A halin da suke fa ya kamata su gode wa Allah tunda sun samu makwanci, sun samu abin da za su ci.
Tabbas gaskiya ne.
Amma idan duk wani abu da aka ba burge su ba, babu godiya Allah a zuciyarsu.
Gaskiya Malam Kamil, da wannan kuma fa don wannan.
Kuma idan ka kula, duk lokacin da wata ƙungiya ta kawo kayan tallafi, wallahi a banza suke watsar da kayan nan.
Gaskiya ne.
Kai ma ka gani kuma kai ma shaida ne.
Wallahi haka ne. Ai ni zan baka wannan labarin yallaɓai. Kai ka sani ai.
Yawwa, don haka ya kamata su gode wa gwamnati.
Gaskiya ne.
Da ta san da zamansa har ta kafa musu rumfunan da za su shiga su faki.
Haka ne. Wallahi haka zancen yake yallaɓai.
Malam Idris.
Na'am.
Kakka kuskura ka sake baiwa kowa komai.
Gaskiya.
Ka bari mu ga abin da ƙungiyar Kiristocin nan za ta kawo. Kana ji na? Kai, ko sun kawo ma, kakka ba kowa komai.
Na ji ka.
Sai ka same ni, sai na baka izini tukuna.
To amma yallaɓai to Idan 'yan ƙungiyar nan ba su kawo komai ba fa, haka za mu zauna ba abin da za mu ba su?
Ina jin ka, ina jin ka.
Yallaɓai.
Idris.
Na'am yallaɓai.
Tambaya ta za ka yi ko kuwa umarni na za ka bi?
A yi haƙuri yallaɓai, a gafarce ni, a gafarce ni.
Wai ka san ko tun yaushe nake shugabancin wannan sansanin 'yan gudun hijira kuwa?
Ban sani ba yallaɓai, ka yi haƙuri, ban san maganar za ta
Aikin banza aikin wofi. To bari in gaya maka. Daga yau in kana son kanka da arziki, in na ce ka yi, to ka yi.
Gaskiya.
In kuwa na ce ka bari, to ka bari. In ba haka ba, zamanka a wannan sansanin ya ƙare.
A yi haƙuri yallaɓai, a yi haƙuri. Tuba nake yallaɓai, tuba nake, a yi haƙuri don Allah.
Duk da cewa da sunan agaji ka zo nan ba albashi ba.
Tabbas haka ne.
To amma kar ka manta. Sai da na yadda ka zo nan gurin. Ni kuma na yadda ne don na ga daga ƙaramar hukuma da muka fito da kai.
Na sani yallaɓai, a gafarce ni yallaɓai. A yi haƙuri.
Na ga cewa baka da aikin yi, shi yasa na ce ka zo nan gurin.
Gaskiya ne.
Kuma nake ta ƙoƙari don ka samu abin za ka ce da kanka da iyalinka.
A yi haƙuri yallaɓai, a gafarce ni, wallahi duk abin da ka faɗa gaskiya ne yallaɓai.
Saurara. Ni da har ina tunanin in ce ka ɗauki wani abu daga cikin wa'innan kayayyakin ka aika wa iyalinka. Shine kai kuma kake neman ka yi min shirme ko? Saboda baka da godiya Allah.
Yallaɓai, ka yi haƙuri yallaɓai. Wallahi ban san wannan maganar za ta ɓata ma rai ba.
Shikenan.
Ka gafarce ni yallaɓai.
Shikenan, ka yi wa kanka ƙiyamun laili, wallahi da ka ji wa kanka. Don haka mai yadda na faɗa maka a baya. Ka je yanzu yanzu ku zuba kayan tallafin nan gaba ɗaya a motata.
Ba komai, an gama yallaɓai, an gama, an gama.
Kuma ko da a gobe wani zai tare ka ya tambaye ka ya ce kawo maka wani abu cikin wannan kayan tallafin, ka ce komai ya ƙare, inda mai ja kuma to ku zo ku same ni da kai da shi.
Waye isa yallaɓai? Waye isa ya ce wani abu yallaɓai? Wane?
Yo, in ma da wanda zai iya cewa, in ma da wanda zai iya cewa din ya ce mana.
Ina.
Ga mukullin mota ta nan.
Okay to.
Ka je ka aiwatar da abin da saka kawai.
To ba komai insha Allah, an gama.
Kuma kuna gama zubawa ka kawo min mukulli na nan.
To shikenan yallaɓai.
Ko da yake Malam Idris.
Na? Yallaɓai.
Daga yanzu na soke ba da kaya ga 'yan gudun hijirar da suke gurin nan duk sati da ake yi.
Eh. Gaskiya.
Ai da ma sati sati ne ko?
Tabbas tabbas haka.
To daga yau na mai da shi sau ɗaya duk sati 2. Ka fahimce ni?
Na fahimta yallaɓai, na fahimta.
Ina ganin idan na yi haka, ai na yi musu adalci.
Gaskiya ne. Tabbas ka yi.
Don kayan za su fi daɗewa a cikin sto ana ganin su.
Ƙwarai kuwa yallaɓai. Kuma nema alƙawari insha Allahu zan kiyaye yallaɓai. Zan kiyaye.
To shikenan. Ah, ina ma makullin mota ta?
Gashi na a hannuna.
Oh, ashe na baka.
Eh, yana hannuna.
To shikenan, je ka.
To na gode.
Eh.
Sai an jima.
To madalla. Hello.
Hello, Alhaji Kamilu. Alhaji Kamilu kenan shugaban sansani. Ah, Alhaji ya aka yi ne?
Magoruwa sakan kanka da kanka.
Kai, Malam Kamilu kenan. Ya aka yi ne? Ya garin? Ya kasuwa?
To dan magori kasuwa alhamdulillahi.
Ai ni kaya ne tsinke a gindin kaba.
To.
Yanzu nake tunanin in kira ka. Na samu wasu kaya kuma ikon Allah sai gashi ka kira.
Alhaji Kamilu, ta samu kenan. Ka ce ta samu.
Ta samu Alhaji Magori. Tarin magungunan asibiti ne da sauran kayan jinya da menene duk gasu na rakwacam aka kawo mana tallafi na 'yan gudun hijira. Kuma yanzu nan na sa yaro ya loda min duk wani tarkace ya kai su ciki.
Kai shugaban sansani, lallai ta samu.
To Magori, yanzu ya za a yi ɓangaren magungunan?
Alhaji Kamilu, ai kai za ka gaya min yadda za a yi.
Gaskiya ne, tunda haka ne yanzu za ka zo. Saboda yanzu nan shugaba ta ɓangaren asibitin ta tafi, ba ta mafi awa ɗaya da tafiya ba.
Yawwa, wannan ya yi kyau. Daman ita ce kawai take da babban matsala, daman ita ce matsalar mu dama.
Shi yasa na ce ka zo yanzu. Ka ga sai mu je har mu aje magungunan tare da kai, mu duba su sannan mu daidaita.
Kai shugaban sansani, kai ma fa ka zo da tsari fa mai kyau.
Yanzu bari in yi sauri kafin ka zo ɗin in je in sanar da duk nas nas ɗin da suke a cikin wurin su fita. Zan gaya musu cewa ma'aikatan lafiya na gwamnati za su zo su duba ingancin magungunan da aka kawo kafin a ba jama'a.
Kai Malam Kamilu shugaban sansani, kai shikenan, wallahi wannan yayi kyau, gani nan zuwa yanzu yanzun nan.
Kaga idan na yi haka babu wanda zai zargi wani abu.
Gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
Magori, kana ji na?
Ina jin ka.
To kamar fa yadda muka saba, kuɗi falla kadan ba ajalan ba.
Ke, me kike nema nan gurin?
Kawu Usaini nake nema.
Me? Me ya faru, lafiya kike neman sa?
A'a, ba komai.
Ban gane ba komai ba. Ka ji min yarinya, ba magana nake miki ba, nace lafiya kike neman sa.
To ai ni akwai abin da nake son in karɓa a wurinsa ne.
Akwai abin da kike so ki karɓa a gurin sa? Shi abun bai da suna ne? Ba magana nake miki ba, kin yi shiru, ki buɗe baki ki yi magana mana. Ko kin kurmace ne yanzu yanzu?
Gambo. Gambo, me kake a nan ne?
A yauwa Husaini, zo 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 ka gani, zo ka gani.
Karima, me kike a nan? Lafiya Gambo na ganku nan kun yi jingun jingun?
Ah, kai ma dai ka faɗa. Zuwa ne na ganta a nan ta zauna ta yi takumi, na yi mata tambayar duniyar na amma ta ki ta amsa mu.
Ke ya ane miki magana kin yi shiru? Lafiya Karima?
Ka gani ko? A haka take mun tun ɗazun, in ban da kiftar ido babu abin da ta ringa mun, ina tambayar ta ki ta ban amsa.
To tunda haka ne tashi ki bar nan. Tashi ki bar gurin.
A ka gane Husaini, mu bi ta a sannu, wataƙila yanzu ta yi magana, ta buɗe baki.
Kar Allah ya sa ma ta yi magana. Ƙyale ta, tashi ki bar gurin nan. Tun da za ni miki magana kin ki, wallahi tallahi sai in sa sojojin can yanzu su baki gwale gwale tunda kunnen ki na kashi ne.
A'a Husaini, ka gane, kar mu bi ta a sannu.
Malam, malam rabu da ni. Ke, za ki bar gurin nan ko ba za ki bar gurin nan ba? Ah, no no no, miki magana kina jin mutane. Sai in sa yanzu a tattaka ki. In ƙara ganin ki a nan wurin.
Husaini.
Menene?
Husaini. Anya wannan bazana da kake yarinyar nan babu wani abu tsakaninku kuwa?
Gamba kamar yaya? Kamar yaya wannan tambayan? Me kake nufi?
To ai ni na gani idan dai babu wani abu tsakaninku me zai kawo ta nan gurin?
Wace irin magana ce kake gaya mu? Ji nake tare na zo na same ku, sannan kuma ka riƙa jefon jifata da irin waɗannan maganganu. Ba na son haka. Ba na son haka.
Tsaya mana, ai gani ne lokaci ɗaya ka zo, lokaci ɗaya ka ɗau zafi fiye da ni ma.
Gambo? Wai wace irin me kake so ka riƙa magana irin wannan? Ka daina ba raina ɓaci yake.
Tsaya, abin da yasa na faɗa haka saboda ce min ta yi kai ta zo nema.
Ni?
Eh, abin da ta faɗa kenan.
Ni ta zo nema?
Kwarai kuwa.
Haka ta ce maka ni ta zo nema?
Haka ta ce tana son ta ganka, wai akwai abin da za ta karɓa a gurinka.
To amma me yasa ni baka gaya min ba tun lokacin kafin ta tafi in tambaye ta a gaban ka ka ji me za ta ce?
Ai abin da na yi ƙoƙarin yi kenan, kai kuma ka azazzale ta tafi ta gurin nan. Me kuma na dariya?
Gambo manyan duniya. Anya wannan surkullun zancen naka Gambo ba ka tsara shi ba ne saboda kawai ka bagarar da ni? Kawai ka kira yarinya kuna wani abu?
Ni Gambo, Karima ta zo nema na? Allah ya sauwaƙe.
Ina ganin Husaini ya kamata ka je a duba ma kwakwalwarka don tana da ɗan matsala.
Awo, ashe ba daɗi? Shi ne ni za ka ɗora min abin da ban ji ba ban gani ba? Wai, mu ban ma dai wannan magana. Ka ji labarin kicin mai aka dafa? Don ni nan ciki na sai kiran ciro mai yake.
To ai kai zan tambaya, kai ka taho daga gurin kicin ɗin ko?
Ai kicin ɗin zan nufa. Shi ne na hango ku kai da wannan yarinyar na zo na same ku.
To, ni dai ban je kicin ɗin ba. To amma na fa ji masu girkin suna kukan ba fa abin da za a dafa yau.
Allah Gambo.
Ƙwarai kuwa.
Babu abin da za a dafa?
Eh, yau da safe na ji su suna gulmar wai matar Kamilu Hargitsi ce ke zuwa ta ji duk kayan abinci su tafi da su gidanta.
To amma Gambo, a ce matar Hargitsi ta kwashe ba wanda zai iya mata magana?
Ka ji wata magana da kake. Ka ji wata magana kake faɗa fa Husaini. Eh, kai ma ka san tsoro ba zai bar su faɗa ba ai.
Kuma wannan gaskiya ne. Kuma wannan gaskiya ne, haka ne fa. Kusan sati 2 ma da suka gabata Gambo. Ka gani nan? Wallahi ganin idona. Na ga matar nan ta zo da mota da wasu ƙattun samari guda biyu. Ta sa Idris ya buɗe masu sito ɗin nan aka fara ɗibar doya. Ga buhun saman bita da buhun shinkafa. Kai dan rashin tausayi wallahi har rabin buhun garin rogo suka riƙa ɗauka.
To amma tsaya Husaini, ina shi oga Hargitsi yake a lokacin, ko tare da shi suka zo?
A lokacin shi yana ofis ɗin shi, amma da suka gama ɗiba sai ta tafi ofis ɗin shi, ta ma ɗan jima sannan ta zo ta tafi.
Kai, amma rashin imanin mutane ya kai rashin imani.
Duk abin da aka yi fa yana sani.
Yanzu dan Allah dan Annabi, yadda suke kwashi kayan abincin bayan Allah nan, me za su ci? Me za su ci bayan babu komai?
To, kai ma dai ka faɗa.
Gaskiya ko, ni har yanzu na kasa fahimta. Su ba san cewa tallafin abincin nan da sauransu don bayan Allah nan ake kawa ba. Ganin ba su da wata madogara, wasu an kashe musu iyayensu, wasu an kashe musu mazajensu, wasu an kashe musu danginsu, wasu an nakasa su, babu abin da za su yi, amma don rashin imani, don Allah ya wadata su, kuma sai su ringa bin dare su birana domin su kwashe abin da nakasassu ake ba dan Allah.
Kuma wallahi Gamba irin su ma suka fi yawa. Ai al'amarin ba ma zai baka mamaki ba, sai ka ga mai ƙarfi da ƙarfinsa zai bi mara ƙarfi ya daƙaiƙaye shi, ya murƙushe shi kawai don ya karɓi abinsa. Ai wallahi Gamba wata shari'a sai gobe kiyama.
Haka ne gaskiya.
Allah ya sauwaƙe.
Amin.
Dan uwana.
Na'am.
Ni zan matsa wajen kicin ɗin can. Ƙarar in je a gabana a sauke in samu abin da zan samu. Ka san ba wani isasshe ake dafawa ba, yana iya ƙarewa wallahi.
To, naji. Husaini.
Na'am.
Da Allah idan ka je ba, ka gaya Mama Abbas ta aje mun nawa dan Allah. Karfe ya ƙare fa.
Kai dai in zaka zo ka zo.
Ni ka dai gaya mata kawai.
Karima! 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 Zo! Yawa.
To gani.
Kin karɓi naki abincin ne?
A'a, na babata kawai na karɓo. Sauran ni da Anas.
To wannan na hannunki fa na waye?
To shine na babartawa.
To shikenan. Ba na robobin in je in karɓo maki. Ki jira ni a nan, bari in je in karɓo naki da na Anas ɗin, kin ji ko?
To na ji.
Yanzu nan zan dawo, bari in dawo.
To shikenan.
Kai! Kowa ya saurara. Kowa ya tsaya kan layinsa. Wanda bai tsaya kan layi ba, to ni da shi ne zai gane kuransa yanzu nan. Ku bi a hankali, kowa ya sa a hankali.
Yawwa Karima, yanzu kin ga ga abincin ki, ga naki nan ga na Anas. Amma bari in aje naki ki je ki kai wancan sai ki dawo yanzu ki zo ki same ni. Ina can bayan kwana can.
To ai babata za ta tambaye ni ina zan yi.
A'a, haba Karima. Idan kika je sai ki gaya mata tukunyar farko, annan kika samu nata da na Anas. Ke kuma naki sai a tukunya na biyu. Kin ga sai ki mata wayo sai ki dawo. Ko me kika gani?
Ko? To bari in je.
Yawwa Karimata, sai kin dawo. Ina jiran ki, kin ji ko?
To.
Waɗannan matan ƙabilan haka za mu ta lallaɓa su. Yawwa Karima, kin dawo?
Eh, na dawo.
Wallahi na ɗauka ma za ki daɗe.
To ba ɗazu na zo neman ka wannan gamban ya dame ni da tambaya har yana ta min ihu kamar shi ubana ba ne?
Ki Allah rabu da shi. Allah rabu da shi, ai kin san ba ƙauye ne. Kar ki yadda ki faɗa mishi komai fa, kin san yadda yake.
To ni ina ruwana da ƙauyancinsa.
Yawwa, yawwa Karimata, ƙara da baki faɗa masa ba. Kuma kin san bai ba, ya cika surutun tsiya. Duk da kika faɗa mishi wani abu, Ina tabbatar miki da zai gaya ma sojojin can. Kuma duk da sojojin nan suka ji, wallahi tallahi Karima zane ki za su yi.
To kai ma ai a gabansa ka ce za ka kai ƙara na gun sojojin.
Oh, ke da Allah barazana ce. Ta wani ya za a yanka kamar ina hauka, ya za a yanka kai ƙaraki. Kawai dai ina ta yin abin ne saboda ban san ya gane. Ni Karima in kai ki wajen sojoji? Haba Karima ta wasa nake yi. Zo mana.
A'a, kawo Usaini, ni dai don Allah kakka taɓa ni.
Haba Karima, har yanzu baki huce ba. Ai ƙara mu abun nan, haba Karima ta.
Kawo? Ni dai akwai abin da nake so in tambaye ka.
Ni ɗin? Na baki ƙofa. Ki tambaye ni koma menene. Insha Allah zan iya miki.
To, sabulunmu na wanka da na wanki ya ƙare. Dan ƙaramin biskit ɗin ma da ka bamu da ni da Anas shi ma ai ya ƙare.
Shi kenan? Shi kenan abin da kike so?
To ai kuma a satin nan baka bamu komai ba. Sannan ana yi mana 'yan sace-sace. Ko jiya masan da aka ɗauke mana ɗan guntun sabulun da ya rage mana.
Sata?
Ƙwarai kuwa, sata ake sosai a ɓangaren da muke.
To ba komai. Dama iya wannan abin ne kike son ki magana da ni?
Shi kenan abin da zan faɗa ma.
To shi kenan.
A'a, amma kuma wannan Malam Gamban gaskiya.
Kinga, ki manta da batun Malam Gambo. Kuma yanzu kafin ki bar gurin nan zan baki sabulai, ba ma sabulu ba. Zan baki biskit, sannan kuma ina ƙara jan kunnen ki Karima. Kar ki yadda wani ki gaya mishi ina baki abubuwa, kin ji ko? Kar ki yadda a sani.
To ai ni ba wanda na taɓa faɗawa.
Yawwa Karima, haka nake son in ji, saboda duk da sojoji suka ji ina baki, to nan sai sun zane ki, kuma kin ga daga ranar ba zan ƙara baki wani abu.
Ba wanda zan faɗawa.
Yawwa Karima, haka nake so in kai. Kin ji ko? Kin ga matso daga nan. So kin ga can inda kika tsaya.
Usaini. Usaini. Usaini kana ina ne?
Ga ɗan tsarkon nan, bita nan ba, bita ba. Ya kushi tafiye ki.
Ku biyo mu a cikin tashar Altarif TV domin ganin cikakken shirin mai dogon zango, wato series drama. Kada ku manta, ku danna subscribe, ku yi like, comment, sannan ku sharing domin samun damar kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Altarif TV na maraba da ku a koda yaushe.